Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, ga mu ga Tambuwal, wato Ahmad Muhammad Tambuwal, mai gidan damben jihar Sokoto, wanda muke tare da shi a faɗin duniya. Masu kallon mu da sauraron mu dai, Tambuwal, kun ga gagarumin wasa da aka sa na gwamna na jihar Sokoto, wanda yanzu za a tafi round 2. Ga mu ga Muhammad Ahmad Muhammad Tambuwal. A Tambuwal, mai zaka gaya wa duniya, wanda yanzu duk idan duniya yana kan wannan wasa wanda za a yi shi a jihar Sokoto? Kowa yana cewa wai wasa an gama ne ko yaya ake ciki? Me zaka wa duniya bayani akan wannan wasa?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mun yi alkawali za mu azama mai girma gwamna mota ko ofis kuma mu aza.
Na'am.
Sannan sanin kowa ne mun yi alkawari cewa wannan dambe local government 23 za ta yi. Kuma yanzu alhamdulillahi an tudda local government guda 12.
Na'am.
Saura local government 12. Waɗannan local government 12 sun haɗa da Goronyo, inda Alasan garkuwan bahagon 'yan sanda yake representing. Akwai Sokoto North, inda Aljani Hayya daga Gurumada yake representing.
Na'am.
Akwai Sokoto South, inda Autan Ebiyar yake representing.
Na'am.
Sannan akwai Bodinga, inda Jino Ramadan yake representing.
Na'am.
Akwai kuma Ilela, inda Zazu na ɗan Ali yake representing.
Na'am.
Akwai Raba, inda Sha'aban yake representing. Akwai Gudu, inda Bahago Mai Takwasara yake representing.
Na'am.
Sannan akwai Wamakko Local Government, inda Kosilai yake representing.
Na'am.
Akwai Isa, inda Dogon Sarka yake representing.
Na'am.
Akwai kuma Sabon Birni, inda Garkuwan Kurma shi ma yake representing.
Na'am.
Waɗannan local government 12 su ne za su fara wasan dambe ranar Talata.
Ranar Talata wannan.
11 ga watan 2.
Na'am.
Abinda awwalin ɗin da nake so in haɗa ma duk wani ɗan dambe wanda yake cikin wannan 12 ɗin. Su sani na ba da ranar Talata ita ce deadline. Duk ɗan damben da bai shigo Sokoto ranar Talata, to da shi da wannan local government mun hidda su. Wannan damben da mun ka sa alheri na mun ka kawo. Ba a taɓa irin shi ba, ba a taɓa irin aza wannan mota ba.
Na'am.
Inda an kai ga cewa idan ɗan dambe ya ci an sai naira miliyan 7. Kuma duk wanda ya dambe biyu ya nasara ya ci wannan mota. So mun ɗan jira su ne bisa ga roƙon da sun kai cewa mu ba su dama za su je su ga mahaifansu, su ga malamansu, su nemo tubaraki.
Na'am.
To abin na ga dai azumi ya zo.
Na'am.
Wannan dambe na motar mai girma gwamna zai kwana 10
Na'am.
13 zuwa 14 kayan ƙarshen watan nan za mu buga final.
Za a kammala shi ga baki ɗaya.
Za a kammala shi
To yala bai da yawa 'yan kallo suna tunanin cewa shi ma ko an fara za a kuma samun wani tsaiko a ce za a je a dawo. Ya wannan abin yake?
Yanzu ma abin da nake tabbatar maka cewa cikin wannan mutum shida ne za su yi qualifying. To duk wanda ya yi qualifying za mu hada damben nan ranar Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar.
Na'am.
To kaga mun kare ranar Lahadi, waɗannan mutum shida da na rage babu wanda zai je ko ina, za mu watsa. Kowa ya ɗauka mu samu mutum uku, muna da standby guda su zama huɗu.
Na'am.
Wannan damben ba zai wuce kwana 12 ba za mu final.
Ba zai wuce kwana 12 ba zai ƙare.
Eh, zai kare.
To yalla bai, ka sa wannan wasa kuma alhamdulillahi da yawa duk duniya ta ga yanda ake fafata wannan wasa a jihar Sokoto da shi da damben mashin wanda ake yin sa a jihar Sokoto. A yalla bai, wanda nasarori ka samu a wannan harkar wasan?
To alhamdulillahi, babban nasarar da na samu shine ka yi alkawari ka cika.
Na'am.
Duk wanda ya san a Najeriya, wannan ita ce mota ta huɗu wadda na taɓa azawa. Kuma babu wadda na azawa da ban bai ba. Wannan ma da suka gani kuɗinta sun yawa, ita ma ga ta nan za a ba su. Ga ta nan yanzu ma jiya duk kwanakin da ita nake shiga. Inda duk na shiga cikin gari za su ce aje musu motar su, in ce na ki ajewa.
A ka aje musu motar su?
Don haka wai yan arewa su ce a ba su motar su. Yan gurma su ce a ba su motar su.
To.
Za su ce in ta musu mota, na ce na kiya. Don haka sai na ɗana ima.
Ta.
Amma dai insha Allah ranar Talata za a fara wannan damben. Kuma ka sani Wanda duk bai zo ran Talata ba, da shi da local government ne mun dakatar da shi.
Babu su, an cire su ga baki ɗaya. Yalla bai.
Na aika sako, wannan magana da zan faɗa ma sako ne nake aikawa Alhaji Tanko, daraktan magina, saboda shi ne ciyaman gaba na ƙungiyoyi na wasannin dambe. Sannan shi ne ciyaman na kudu. Kuda wanda ke cikin wannan damben, idan ba su zo ba, na yi musu walk over, na yi disqualifying ɗinsu.
An cire su ga baki ɗaya.
Eh.
To.
Hankali, kai ne ciyaman na Gurmaɗa. Duk Gurmaɗan da bai shigo gidan ranar Talata a nan Sokoto ba, to da shi da local government ita mun yi disqualifying ɗinsu.
An cire su.
Eh, Alhaji Gambo na 'yan kuzo, kai ne ciyaman na arewa. Kai ma duk yaranka da ke arewa wanda duk bai shigo ba, shi ma mun dakatar da shi.
Shi ma an cire shi.
Sannan ku representative na local government ɗin ga guda 12 da na faɗa. Domin waɗanga yaran local government suka wadan da ba ƙungiya ba, ba kuma Gurmaɗa ba, kudu ba, arewa ba, a'a. Saboda na ga duniya ta karɓi damben. Na ga duniya ta yaba damben. Mai girma gwamnan jihar Sokoto mun ka azama don ƙoƙari ne da jajircewa ta yi akan taimaka ma matasa. Muna so mu yi proving kowa cewa Sokoto ita ce tushe, ita ce jigo, ita ce jami'a ta al'adun gargajiya, shi na samu kai haka. Wannan alheri ne mun ka kawo musu wanda ba a taɓa kawo musu ba. Don haka dukkan local government ɗin da ranar Talata ta yi bai shigo dambe ba, to babu wannan local government, babu shi daga cikin wannan gasar.
Wato an riga an cire shi, ba ma zancen a nemi alfarma a ce a dawo da shi.
Wannan dambe ba shi da ba irin step na farko ne muka yi replacement. Wannan dambe babu replacement. Ba a replacement in ba ka iyawa ka jaye ka ba da wani.
Ya yalla bai, masu saurare sun ji nasarori, ƙalubale fa wanda ka samu.
To ka san ga duk ka zo ga wuri inda abu ne farko wanda ba a taɓa yi ba, to dole na ce ka haɗu da challenge. Amma dai so far so good. Yan kallon sun fara fahimta mu, kuma sun fara gane abin da muke magana, kuma ina son kowa shi sani Allah ba shi kuri. Tun ran da mun ka aza motar ga Allah ya riga ya faɗi wanda zai ci.
Gaskiya ne.
Ni yanzu ɗan Tambuwal ne. Na shi kowa alfahari da jin daɗi a ce Tambuwal ta ci. Amma ko minti 2 ba yawa an ka buge Tambuwal, kuma ni yadda da abin da ya same.
Kuma kana ji kana kallo.
Ko ina ji ina gani, duk abin da nika yi ina yi.
Ka haƙura.
Eh, na haƙura tun da Allah bai yarda ba, don haka kowa shi ya haƙura da abin da ya same shi. To wannan shi ne.
To yalla bai, me fatan ka na ƙarshe, musamman da mutanen jihar Sokoto da kuma mutane na faɗin duniya wanda suke bibiye da mu?
Ni ina jin daɗi ƙwarai da most especially ga mutanen waje ma. Yadda suka kira na suna jin daɗi, na shiga motar na yi tafiya da ita, in ka je da security da mutane ka kewaye ni, in ni tsaya ana ta godiya, ya nuna cewa duk Najeriya da ƙasashen duniya masu al'ada suna son wannan. To na ji daɗi. Na ji daɗi kuma na karrama jihar mu, kuma na karrama gwamna na, kuma kowa da ba mu yi ƙarya ba, don wasu da yawa sun ce ƙarya ne. Ba a sayan mota naira miliyan 8.5 sannan a azata a ce dambe uku. To ga ta nan mun aza. Kuma wannan farawa ce.
To masu kallon mu, muna tare, kun ji mu da mu da wato Muhammad Ahmad Tambuwal, wanda ya karrama wato manya-manyan 'yan dambe waɗanda a jihar Sokoto wanda aka kammala wannan wasa ake kan ganiya ta ƙarshe wacce za a shiga a ci wannan mota. Muna maka fatan alkhairi da wannan ƙoƙari da kai, kuma sannan masu bibiyan mu ku ci gaba da biyo mu, kar ku manta. Muna dai sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma. Muna ma fatan alkhairi.
To na gode.
Yawa, sai an.